Ba inda ya fi gidanku daɗi. Kenan a ce a ƙasar ka kai ma kana da 'yancin da za ka tashi ka nema a cikin ƙasa, me ya fiye maka daɗi? In ka yi neman ka cikin iyalanka za ka dawo. To hakan ɗin baka isa ba ma, baka iya ba. In ka ce ma za ka yi, kawai kana cikin rikici. Yanzu ka ga da da ke Nijeriya muke shiga ai da sauƙi. Da Nijeriya in muka shiga ka ga wata 3, wata 4, wanda ya daɗe ne ma zai wata 5 haka, wata 4, wata 3 ka dawo gida. Hallau ka kama noman damana. In ka yi ka gama ka ƙare, hallau ka kaɗa ka tafi. To Nijeriya tun daga inda ta damalmale, tun daga dai to ba a cewa komai, tun daga hawan Buhari dai zuwa wannan Tinubu, tun daga nan ne dai Nijeriya za a ce ta hargitse. Amma abin da ya baya duk maso Allah ba wanda zai ce gaskiya Nijeriya ta hargitse. Me a zamanin Goodluck ma kaga gaskiya ba a cikin kwanciyar hankali. Amma me kaga daga zuwa Buhari da wannan Tinubu, kaga gaskiya daga nan ta ƙara damalmalewa, daga nan ta ƙara hargitsewa ma gaba ɗaya. Ya zamanto mu masu zuwa ma ɗin ba ma zuwa. To idan ka je ka me za ka yi? Dama dan saboda nema kake zuwa. To in ka je ka ɗin abin da za ka samu cikin wata ukun nan ka dawo gida, a yanzu in ka je Nijeriya ko a shekara ba ka samun shi. To kaga ko ai abin yana cike da barazana. Tunda mu yanzu in ka ce mana ma za mu zo mu nan a baya nan Algeria ko wata Libi, gaskiya zan ma gardama. Saboda ni kaga daga Libi na zagayo nan a ƙafa. Eh, dan saboda tafiyar Algeria yawanci dama kuma duk ta ƙafa ce, duk ta ƙafa tafi yawa. Nan na yi kwana 30 kafin in zo nan daga can baya baya, a ƙafa kuma muke tafiya. An ci wahala fa ana ma to Allah da ya kawo mana ƙarshen ta.